To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar da ya rage shekarun yin takara a ƙasar. An yi zanga-zangar gama gari a Kenya kan matsalar cin hanci da rashawa yayin da aka soma binciken wasu bankuna 10 a ƙasar. Idan kuma muka koma Najeriya, mazauna Argungu na faman gyara muhallinsu bayan 'yan kwanakin wannan wata guguwa mai ƙarfin gaske ta lalata gidaje fiye da 100. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar da ya rage shekarun yin takara a ƙasar. A ƙarƙashin sabuwar dokar, yawan shekarun tsayawa takarar shugaban ƙasa ya koma 35 daga 40, na 'yan majalisar jihohi da na wakilai kuma daga 25 zuwa 30. Amma ba a rage na 'yan takarar gwamna da 'yan majalisar dattawa ba, wato shekara 30. To wakilinmu Isa Khalid ya tuntuɓi ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin an baiwa matasan Najeriya damar tsayawa takara a mukamai daban-daban, Maryam Laushi, domin jin martaninta akan sa hannun da shugaba Buhari ya yi.
Yau mun ji daɗi, muna murna, mun ji daɗi yau gaba ɗaya matasan Najeriya a nuna mana cewa ana so a dama da mu a harkokin takara da gwamnati. Saboda haka mun ji daɗi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna mana cewa yana tare da matasan Najeriya. Yanzu to ya kamata duka mu muna da katin mu na dindindin, mu je mu sa hannu ranar zaɓe, mu zaɓi wanda muke so. Ya kamata mu fito mu taimaki mutanen da muke so su ɗauki kujera a gwamnati. Kuma ya kamata mu ma da kanmu mu shirya, mu gyara kanmu, mu san cewa mun shirya ma wannan aiki. Kuma yanzu mu wayanda muka shirya Not Too Young to Run ɗin nan, muna da Ready to Run, inda muke tara sunayen matasa da suke so su yi takara ko zaɓe mai zuwa ko wanda yake zuwa bayan shi, saboda a shirya su ma harkokin gwamnati.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Kenya ana binciken wasu bankuna 10 waɗanda ake zargi da mu'amala da kuɗaɗen da aka sato daga hukumar bautar ƙasa, waɗanda aka ce sun kai dala miliyan 80 na Amurka. A yau kuma an yi zanga-zanga a dukkan faɗin ƙasar ta Kenya don kokawa da matsalar cin hanci da rashawar da ta yi katutu, musamman a tsakankanin manyan jami'ai. Ga Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Ba sai an faɗa ba, waɗannan mutane ba sa cikin annashuwa. A jajibarin ranar da Kenya ta sami 'yancin kai shekaru 55 da suka wuce, 'yan ƙasar sun zaɓi yin zanga-zanga ta yin Allah wadai da manyan badakalolin cin hanci da rashawa da suka dabaibaye ma'aikatan gwamnatin ƙasar da dama. Ran mutane dai a ɓace yake, saboda yadda ake gani cin hanci ya zama wata hanya da aka amince da ita a Kenya. Wannan matar ta ce suna so ne a dawo da dukkan kuɗin, suna kuma so a hukunta duk masu laifi. An bullo da ayyukan bunƙasa tattalin arzikin jama'a a wurare da dama, kuma al'ummar Kibera ita ce tafi kowace amfana da ayyukan. Sai dai bayan shekaru 3, ayyukan da dama da suka hada da samar da wurin yin fulawa da man ɗaki na kasuwa sun tsaya cak, kuma babu wani ƙarin bayani dangane da hakan. Monica Atieno tana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da shirye-shiryen. Yanzu tana tafiyar da wani ƙaramin wurin sayar da abinci.
Naunga mkono maandamano.
Monica, wacce mazauniyar Kibera ce, ta ce tana goyon bayan zanga-zangar saboda matsalar cin hancin ta shafe ta. Fiye da mutane 50 ne dai aka bayyana suna da hannu a badakalar ta hukumar kula da matasan. An gurfanar da 24 daga cikinsu a kotu ranar Talata. Duk da kamen da aka yi dai, 'yan Kenyan da dama suna nuna shakku akan ko za a ɗauki wani mataki. Sai dai daraktan shigar da ƙara na gwamnati ya ce a shirye suke.
Mutane na maganar cewa manyan mutane ne muke bincike, to ina sanar da su cewa a shirye muke. Ina kira ga 'yan Kenya su ba mu damar nuna cewa abubuwa za su canja nan gaba.
A yanzu haka dai ana binciken wasu bankuna 10 waɗanda ake zargi da tafiyar da kuɗaɗen da aka sace daga hukumar kula da matasan. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya ce duk wanda aka samu da laifi zai gamu da hukunci.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka za ta sa kuɗin hito a kan ƙarhe da sanholin da ake kaiwa ƙasar daga Tarayyar Turai da Kanada da kuma Mexico. Akwai yiwuwar rikicin kasuwanci ya kaure tsakanin Amurkar da manyan ƙawayenta yayin da aka sa kuɗin hitan da ya kai kashi 25 cikin 100 akan ƙarhe da kuma kashi 10 akan sanholo. Tarayyar Turai da Mexico sun sha alwashin yin ramuwar gayya. Denmark ta zama ƙasa ta baya-baya da ta haramta sa niƙabi a bainar jama'a. Masu zanga-zanga sun hallara a gaban majalisar dokokin ƙasar don kokawa da haramcin wanda zai fara aiki a watan Agusta. Akasari matakin zai shahi mata musulmi masu sa niƙabin. Za a ci tare waɗanda suka keta dokar. Majalisar Dokokin Uganda ta amince da wata doka mai janyo kace na ce wadda za ta tilasta masu shiga shafukan sada zumunta biyan haraji. Daga watan Yuli gwamnati za ta caji masu shiga shafuka irin su WhatsApp da Facebook da Twitter santi 5 a duk yini. Shugaba Yoweri Museveni ne ya buƙaci a sa harajin saboda in ji shi shafukan suna janyo gulmace-gulmace. Wata guguwa da ta kada a kwanan nan a garin Argungu na jihar Kebbin Najeriya ta lalata sama da gidaje 100 kuma ta jefa ɗimbin jama'a cikin mawuyacin hali. An dai shahi shekaru da dama ba a fuskanci irin wannan guguwar ba a garin na Argungu. To wakilinmu Yusuf Ibrahim ya kasai ya ziyarci yankin, ga kuma rahotonsa.
Yadda mahaukaciyar guguwar da ta taso a farkon dare kenan ta yi wa gidaje ta'adi a daidai lokacin da mazauna gidajen suka shige ciki domin neman mafaka yayin da guguwar ta fara, ba tare da sanin cewa da daman su kwanan tsaye za su yi ba. Matsalar ta iska da kuma mamakon ruwan sama da biyo baya sun dagula wa mazauna birnin lissafi. Jama'ar birnin dai sun jima suna fatan samun ruwan sama, to amma wannan ruwan ya haifar musu da mummunar asara.
Da abin ya faru babu daɗi, saboda duk wanda irin abun ya auku gare shi cikin dare bai san inda zai faɗa ba, ka san babu daɗi ga abin nan, sai dai dauriya kawai. Ka dai gani baya ta gaba kenan ya zube, da can ya yi cracking ta can ciki, sannan da can front can gaba gina ta can gaba ta faɗi gaba ɗaya.
Wannan shine ta'adi mafi muni da iska ta yi a garin Argungu a cikin sama da shekara 10. Lamarin ya shafi gida sama da 100, yayin da wasu kuma da ba su da hali kamar wancan gidan na bayana ba su da halin gyarawa, ba su lokacin da za su gyara ba, ba su inda za su kai iyalansu ba a daidai lokacin da damuna ta fara kankama a nan jihar Kebbi. To sai dai da yake an ce Allah ɗaya gari bamban, yayin da marasa hali ke cewa ba su da makama, tuni wasu da iska ta yi barna suka fara gyaran gidajensu, wasu har ma sun koma, sabanin marasa halin da watakila ke jiran tallafi daga hukumomi.
Muna da wani tanadi da muka yi daga ƙaramar hukumar mulki da za mu yi musu. Ko yanzu ba da daɗewa ba mun je wani gida mun samu waɗansu ba su da ko abin da za su ci. Akwai tallafi da muka ba su daga ƙaramar hukumar mulki.
Kawo yanzu dai gwamnatin jihar ta bayar da kashin farko na tallafi don ba mutanen da ke cikin tsananin buƙata ta gaggawa, gabanin kammala tattara alƙalaman mutanen da lamarin ya shafa, da a yanzu haka gidajensu suka haura 100.
To a fagen wasanni kuma babban labari a yau shine murabus ɗin manajan Real Madrid Zinedine Zidane. Kwana 5 kacal bayan club ɗin a ƙarƙashinsa ya ɗauki kofin zakarin Turai karo na uku a jere. Tun 2016 Zidane ke horar da 'yan wasan Real Madrid. Ya ce yana ƙaunar club ɗin, to amma akwai buƙatar ya sami wani sabon manajan. Manchester City kuma tana fatan kammala cinikin tauraron Leicester Riyad Mahrez nan da a ƙarshen makon gobe. Ana jin cewa Mahrez ɗan Algeria zai kai wajejen dala miliyan 80. A watan Janairu Man City ta janye daga cinikin Mahrez ɗin saboda farashin da Leicester ta sa a kansa. To a yau kuma an ci gaba da buga wasannin sada zumunta kamun gasar cin kofin duniya nan da makonni 2. Morocco ta kara da Ukraine a Geneva, an tashi babu wanda ya ci ƙwallo. Ranar 4 ga watan Yuni kuma Morocco za ta fafata da Slovakia. A yau ɗin kuma Senegal ta tunkari Luxembourg, an tashi babu wanda ya ci ƙwallo. Senegal ɗin za ta kuma yi wasa da Croatia a ranar 8 ga watan gobe wato Yuni. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.